Misalai a lokacin ta ba misalai guda huɗu, kamar misali a adabin Bahaushe da al'adarsa da zamantakewarsa, ba kullum abin da ake cewa shine mace ba ta cin kwalan miji, ba ta dukan miji, ba ta fasa masa kwalba a ka, ba ta tsira masa wuka, ba ta sa masa guba. Gabaki ɗaya wanda ya karanta tarihin Bahaushe shekaru dubu dubu aru aru, babu wani case ƙwaya ɗaya da aka yi tracing cewa an samu wata mata wato ainihin ta kashe mijinta ta waɗannan hanyoyi da suka fito. To sai wannan baturiya take cewa to wannan abin sai kuma gashi ya a faru a aikace. Ko mu nan Kano muna da case sun kai kasan guda 10 wanda ya zaka suna kotu, wanda wata ta yi amfani da kwalba, akwai a Zamfara, akwai a Sokoto, akwai a Kaduna, akwai gurare da dama da irin waɗannan abubuwa suka faffaru. To wane ne ya gabaci wani? Sai da aka fasa kwalba akan miji, aka caka masa wukar, aka sa masa guban, aka shaƙe shin, aka ci kwalarsa, aka yanka shin yana bacci, sannan 'yan fim suka ɗauka suka saka a cikin fim suka aiwatar, ko ko sai da 'yan fim suka aiwatar sai kuma jama'a suka ɗauka daga cikin fim ɗin su kuma suka aiwatar a aikace? Ta ce nazari na ɗaya da ta zo kenan ta yi. Sannan nazari na biyu shine matsalolin da suke damun Najeriya a yanzu ba a kansu ake shirya fim ba. Misali, muna da matsaloli guda shida manya-manya a Najeriya, kuma har yanzu babu wani fim ƙwaya ɗaya da ya fito ya tunkari wannan matsalar kuma aka yi amfani da wannan fim ɗin wajen ware wannan matsalar. Misali shine kamar harkar kidnapping da sace-sacen jama'a, wanda a lokacin ma yana farko-farko ne, ba a fara yin nisa ba. Kamar matsalar ta'addanci na Boko Haram da sauran abubuwa na fahimta addini ba daidai ba. Wani fina-finai aka shirya waɗanda za su ƙalubalanci irin wannan tunani na Boko Haram da na 'yan ta'adda da kuma a sannan ga matsalar wato cin hanci da rashawa? Wanda fina-finai aka shirya waɗanda za su taimaka gwamnati, su taimaka al'umma wajen kyamar da gudun da tir da Allah wadai da masu cin hanci da rashawa? Sannan muna da crisis na addini tsakanin ƙungiyoyi da ake samun matsaloli. Har ta ba da misali cewa ƙasar Indiya sun taɓa amfani da irin da fim wajen ware matsalar crisis na addini, wani fim da aka kira shi Amar Akbar Anthony, wanda aka shirya shi akan mabiya addinai guda uku, kuma aka nuna kamar mutum ɗaya ma ya haife su, kowanne ya kama hanyarsa daban ƙarƙashin uba guda ɗaya, amma kuma suna da fahimtar juna wajen zamantakewa. Sannan muna da matsala irin na almajirci, abin nan na barace-barace akan titi wanda ya addabi kowa. Muna da matsala na yawan mace-macen aure. Muna da matsala irin na wato kamar yadda aka faɗa. Da duk waɗannan matsalolin ba su ne wato kamar harkar fina-finai take tinkara domin a ga cewa an yi maganinsu ba. Sannan abu na uku da muka tattauna da ita shine 'yan fim ko kuma hukumomin fina-finai da tattauna da su, gwamnati ta ɗora musu ne akan su kawo mata revenue. To wannan cewan hukumar tace fina-finai ta ƙasa ko ta jiha, gwamnati ta ɗora mata ta kawo revenue, wannan ya sa ba sa iya tace fina-finan da ya kamata a fitar da su ga jama'a waɗanda za su zama masu amfani. Tunda an ce ta kawo revenue ko ta kawo kuɗi, maimakon gwamnati ta zuba kuɗi a cikin waɗannan hukumomi, ita ta bayar da tunanin yadda za a shirya fim da kuma abubuwan da za a tinkara a cikin fina-finan, da yadda za a yi fim ɗin ya wayar da kan mutane, ya ilmantar da su, ya karantar da su, ya wato gyara musu zamantakewa, sai ya zama 'yan fim ɗin ne suke kawo gwamnati kuɗi. So wannan ya sa hukumar ba ta da ƙarfin da za ta iya tace fim. Idan wato aka kawo fim 100, za ta yi ƙoƙari ta ga akalla 90 sun haye, domin kuɗi take karɓa a hannun 'yan fim ɗin, ba ita ce take ba su kuɗi su je su shirya fim ɗin wanda gwamnati ta yarda da shi ko kuma wanda zai taimaka al'umma wajen gyaran tarbiyya da wasu ɗabi'u masu kyau ba. Sannan abu na huɗu da muka tattauna a lokacin da wannan baturiya shine maganar rashin, wato ta ce kamar mu muna tunkaran masu acting ne, masu fitowa a matsayin aktoci a fim, wanda ba su ne matsalar ba. Masu rubuta fim ɗin, tun daga nan ake samun matsala. Wanda kaga ta fito a karuwa, darakta ne ya ce ta fito a karuwa. Wanda ya fito a ɗan daudu, darakta ne ya fito da shi a ɗan daudu. Wanda ya a shari'a, darakta ne ya sa shi. Wanda ya yi wato a abin nan ya fito a mahaukaci, darakta ne ya fito da shi. Wanda ya fito a mijin aure ko ya fito duk wata irin ɗabi'a. To tun daga tsara fim ɗin da rubuta rubutaccen fim ɗin kafin ya koma cikin a zo a aikata shi a aikace, tun daga ne ya kamata a ce masana.
Akwai wani dandazo na masana wanda ya haɗa akwai malamai na adabi, akwai malamai na wato addini, da malamai na al'ada, da masana tattalin arziki, da masana zamantakewa. A tattara masana ko'ina ya zama su suke tantance irin waɗannan wato fina-finai. Zan ba da misali, a wannan ba magana ta bace, ta wace. Zan ba da misali da wasu abubuwa guda uku. Na farko, lokacin da aka shirya fim ɗin Ar-Risala, The Message, wannan fim ya yi tasiri a duniya sosai. Kuma wani masani, Mustapha Akkad, shi ya shirya wannan fim, tare da bayan an gama shi sai da aka ba wa Jami'an Azhar ta duba wannan fim, aka ba wa wato majalisar fatawa ta ƙasar Siriya ta duba wannan fim, sannan kuma aka je aka shirya shi a ƙasar Libya. Wannan fim da shi da Umar Mukhtar sun yi tasiri ƙwarai da gaske, har ma kuma wasu ƙasashe da yake abin ya shafe su, kamar yanzu Italy, ba sa yadda a haska musu fim ɗin Umar Mukhtar. Laifi ne ma a ganka da fim ɗin, shiga da shi ƙasa ma babban laifi ne, saboda yadda aka nuna turawan a wannan yanki, irin yadda suka yi mulkin mallaka a ƙasar wato Libya. Hakanan kuma a cikin wannan fim na Ar-Risala, shi ma za mu ga akwai wanda ya fito a Wahashi, wanda ya kashe Hamza, wanda wannan mutum sai da mahaifiyarsa ba ta tsine masa albarka dan an ɗauka Wahashin ne na gaskiya, saboda irin la'anta da ya ta samu, ya kasa shiga cikin jama'a da sauran abubuwa irin wannan. So ba zai yi a daina harkar fim ba. Kuma duk yadda muka yi bincike da wasu ƙasashe guda 10 da muka tattauna da wasu manyan malamai da suke ƙasashen, sun tabbatar mana cewa fim yanzu sai dai kai amfani da shi, kai ka juya tunanin masu yin fim yadda zai amfani wato jama'a, a sake tunanin yadda za a tsara fim ɗin. Misali, kwanan nan an kashe biliyoyin kuɗi, ko za mu ce miliyoyin dola, an shirya wani fim mai suna Umar. Wannan fim wajen wani series guda 30 ne, mai dogon zango ne guda 30. An ba wa malamai, kuma tun ana rubuta fim ɗin aka ba malamai suna duba kowace kwana, kowane loko, kowane sako, wa zai fito a Umar. Tunda an yi magana cewa malamai sun ba da fatawa in za a yi fim ka a nuna Allah, duk irin kyan fim ko bai ake so ka a nuna ga Allah ko ga sautin Allah ko ga murya Allah ko ga jisimi na Allah, an riga an yi wannan. Na biyu, ka a nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a nuna mala'ika Jibrilu ko wasu mala'iku na Allah, waɗannan duk ba su kamata su fito a fim ba. To inda aka samu saɓani, sahabbai, shin za a iya nuna wasu mutane su fito a sahabbai? In za a fito a sahabban, wani irin mutane za a ɗauka a sa? An yi saɓani, wasu malamai suka goyi baya cewa za a iya tajasimi na sahabbai, amma waɗanda za su fito a sahabban a nemi mutane masu kamala, masu daraja, masu kima, waɗanda yau ba za a gansu suna shan giya kuma gobe a gansu a Umar da Usman da Aliyu da Fatima da Aisha da makamantansu ba. To an yi wannan fim, kuma wannan fim ya yi tasiri, an fassara shi wajen yare ɗaruruwa a duniya. Saboda haka wannan harka, mu a tunaninmu yanzu da kuma zaman da muka yi da su masu rubuta fim da masu acting a fim da daraktoci da producers da hukumar tace fina-finai, mun fahimci cewa babu inda aka iya dakatar da harkar fim a duniya ko aka hana shi tasiri. Ya riga ya zama ruwan dare, ya riga ya zama ruwan dare, ya zama ko ina akwai shi. Ba za ka iya dakatar da wannan ko ka dakatar da shi ko ka tsayar da shi ko ka hana shi ba. Tunanin da ya kamata mu yanzu, tunda mun yadda akwai amfani akwai kuma matsala, to mu yi ya za mu yi mu inganta ɓangaren amfanin ko mu tunkari ɓangaren matsalar. Yanzu misali a ce Profesa Abdalla Uba, Profesa Abdallah a ce ya rubuta fim akan cin hanci da rashawa. Profesa abin nan Bunza ya rubuta fim akan al'adar Bahaushe yadda yake so a yi fim ɗin, maimakon sai wani yayi ya zo ya naƙadi, shi ya rubuta fim a rubuce, a zo a ɗabbaƙa mu ga yadda nasa fim ɗin zai fito, misali akan wannan tunanin. Haka nan.